Tunda Google Omni sun iya Hausa ba laifi, kuma mutane da dama suna sha'awar su ƙirƙiri abubuwa da dama da AI, yau na kawo mana wani sabon update wanda za mu rinƙa ƙirƙirar podcast AI interview kamar irin wa'innan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mun gode da kasancewa tare da mu.
Na gode sosai da gayyata.
A yau mutane da yawa suna ganin abubuwan a yanar gizo, amma da yawa ba su san yadda za su fara ba.
Wannan matsala ce da mutane da yawa suke fuskanta, amma mafita tana nan ga kowa.
Na yi amfani da Google Omni ne, sannan kuma na yi amfani da Storyboard, wanda na ƙirƙiri wani master prompt mai zafi guda ɗaya, wanda shi kaɗai kuke buƙata ku ƙirƙiri irin wa'innan bidiyon masu jan ra'ayi, kuma wanda zai zama da an gani za a san lallai professional ne ya ƙirƙiri wannan bidiyon, ba wai normal image to video ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo ni a sannu a sannu don ganin yanda na haɗa wannan prompt ɗin kuma ne amfani da shi, don ku ma ku je ku fara amfani da shi domin ƙirƙirar duk wani irin kalar AI podcast interview da kuke buƙata cikin sauƙi. Ku biyo mu a sannu a sannu. A wannan bidiyon na yau zan yi mana bayani ne, ko in ce zan yi amfani da wani template, ko in ce wani master prompt guda ɗaya, wanda ga duk wanda ke sha'awar creating kamar podcast interview kamar yadda kuka ga dai na yi wannan bidiyon da na nuna muku. So a hanka za ka yi amfani da wannan master prompt ne domin ka samu sakamakon ka ya fito da inganci kuma ya kasance tamkar wani professional video editor ne, ko kuma in ce wani podcast interview akai, wanda za mu yi amfani da wani template kuma za mu yi amfani da abin da ake kira da suna storyboard, saboda storyboard wani hanya ce ta fasaha ta AI wadda ake amfani da ta domin gaya ma AI, abin da video generator, ga abin da muke son ka yi a daidai, kada ka yi mana kuskure. Kamar yadda kuke gani, ina cikin doc ɗina, Google Doc ɗina, inda wannan prompt ɗin na riga na yi shi ne domin ku, saboda bayan na yi generating nawa podcast interview ɗin, na fuskanci ƙalubale da dama, especially mu da muke amfani da Google Flow. Kuma kun san Google Flow, in za ka yi amfani da Omni ɗin nan, suna da policy sosai, wanda duk a cikin wannan prompt ɗin da kuke gani na magance su, yanda insha Allah in muka bi wannan prompt ɗin za ku ga ba za ku fuskanci wannan matsalolin ba kamar yanda na sha wahala na fuskance su. Kamar yadda kuke ganin wannan prompt ɗin, ba wai cewa ne mutum dole ya tsaya ya karanta shi ba. So amma me kwafar shi mutum zai je ya ɗaura shi a duk inda zai tsara podcast ɗin shi, saboda AI ɗin ya fahimci abin da ya kawo ka kuma yanda kake son ya tsara maka abin, wanda za ku ga za mu yi shi tare da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kun gani, kamar misali inda nake nan, kun ga inda aka ce save action nan gurin. Kun ga save action, aka ce host, speaker, guest, wane ne da sauransu. Gashi nan dialogue rules, gashi nan menene. Kun ga aka ce Flow friendly rules, wato kun ga an sa ma shi Flow ɗin ma friendly rules ɗin shi yanda yake so. To reduce AI generation rejection, kuna gani nan gurin, don guje ma rejection na generation ɗin da za ka yi da bidiyo, use short dialogue, use simple action, avoid long text blocks, avoid combining multiple ideas in one sentence, keep scenes purpose short. Kun gani, keep emotion simple. Menene? Prepare natural wording, break long conversation into multiple short, generate one storyboard at a time. Kun gani? To duk wani abu ne wanda shi yasa ake kiran shi master prompt. Komai an riga an yi a ciki, kawai kai abin da ya rage maka. Shi yasa wani lokaci idan muka aje link a comment section muka ce ga ya a taho, in dai kana da Gmail za mu aje link ne kawai, da ka taba shi zai buɗe maka kawai kai ma yanda ka gan shi a nan haka. Kawai da ka tashi kawai kwafa za ka yi, da ka danne shi haka, kana dannewa haka zai baka dama ka kwafa. Kun gani? Kun gani, da kun danne haka zai baku dama ku kwafa. Da ka danna haka kwafi shikenan. Ta nan babu kwafi ne, amma okay, nan ma make a copy akwai, amma dai mafi sauƙi kawai ka danne shi kawai abin ya fito, kawai kai marking all ka kwafa. Kamar yadda kuke gani, na kwafi na kawai. Da zaran na kwafa kawai, abin da zan sai in dawo kai tsaye zuwa ChatGPT ɗina, ko ba ChatGPT ba, mu dai muna yawan ChatGPT ne saboda mun fita jin daɗin aiki da shi, amma ko ba ChatGPT ba. To misali gashi yanzu mun shigo cikin ChatGPT ɗinmu, kuma kun tabbata dai na kwafo wannan prompt ɗin. So abin da zan, ba zan ce ma ChatGPT ƙala ba, kawai abin da zan kai wannan prompt ɗin kawai zan ajiye mai. Gashi na rubutun gaba ɗaya zan zuba mai shi. Da na zuba mai shi, bari mu ga abin da zai kawai. Kun gani, ina zuba mai kawai. Kun ga wannan shi ake ce ma template na haɗa mana mai kyau na wanda za mu rinka haɗa storyboard, standard template. Ina zuba mai wannan turancin kawai, me ya ce mani? Ku duba ku gani. "Tell me about your podcast." Ka gaya min me shi interview ta podcast ɗinka ya kunsa. Kun gani? Sai ya ce me? Sai ya ce, yake ce mani, "Please provide podcast title."
In ba da title ɗin podcast ɗina ɗaya kenan. Podcast topic in ba da shi. Language in ba da shi. Total duration in ba da shi. Story summary or full script in ba da shi. Number of guests in ba da shi. Ideas in ba da su. Educational ne ko wani abu ne, ga su. Kun ga abin da ya ce min kenan kawai. Sai kuma ya ce min me nan ƙasa? Kuma ya tsara min komai fa, na gaya muku wannan abin yana da matuƙar amfani. Ya ce min, "You can use this format." Ga nan ya ce kawai in kwafi wannan. Kamar yadda kuke gani, wannan format ɗin kawai: podcast title, topic, waye. Idan misali na san duk abin da zan yi kenan. Kun gane? So amma idan tashi kawai misali, kun gani ya bani dama ma in kwafe shi kawai. Kun gani? Jira na kawai yake yanzu. Jira na fa kawai yake. Sannan a nan ƙasa kawai yake ce maka, yake ce mana, "You can provide a script or story, I will analyze." Za ma ka iya ba da kawai labarin da kake so ka ba da, shi zai analyzing kawai, zai ba da komai da topic ɗin da komai ma. In ka ga dama kawai ba sai ka yi wannan tsare-tsaren ba, kai kawai nan da na speaker nan, ko kuma kana da rubutun a bakinka, kawai ka ba da shi. Misali, abin da zan yi misali a nan gurin, ba za mu bar gurin ba ma, a nan za mu yi amfani da shi ɗin. Bayan nan, idan dai wannan ne bidiyon kama na farko ka ci karo da mu, to ka manta da subscribing da mu, saboda za mu ci gaba da kawo muku dabaru na AI irin wa'annan. So zama a channel ɗinmu, insha Allah akwai ilmantuwa da ƙaruwa, kuma duk kyauta muke koyarwa kamar yadda kuka sani. Sannan saƙo ga wanda yake ce mini na cika surutu, ko da ke ba ma yana biya ba da bashi wani reply, yakan ce dai wai na cika surutu, ban tafiya direct to the point in ga abin da ya kamata. So wani lokaci surutun fa shi ke sa muna cikin tafiya sai mu ci karo da wani abu wanda zai amfanar da mutum, wanda sai an yi surutun sannan ake zaluko shi. Wani kuma an yi shortcut, wani shi bai son shortcut, ya san a faɗaɗa. Kowa irin ƙwaƙwalwa. Saboda kai in mun yi surutu da yawa, ka tsinci abin da ka tsinta, ka bar sauran kawai. In kuma ka manta wani abu, ka ga shi kenan, ka zo kai ta tambaya. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu ci gaba. To a nan gurin hanya biyu ce: ko dai ka ta wani guri ka samu storin ka, ko kuma a nan gurin ka gaya ma ChatGPT abin da za ka gaya mai. Idan ka tashi nan gurin, kana iya rubutu a nan gurin, ko kuma kana iya kawai ka danna wannan speaker. Ni speaker zan danna kawai, zan gaya mai abin da nake so insha Allah. Bari ku ga in danna speaker ta. Yawa. Kamar yadda kuke gani, gashi: "Today I want to create a podcast interview with two guests." Yes, that is me. I'm the guest, which my name is, you can call me Ufar or Faruk, while the host is another lady. I will put her image. We can call her Yasmin or something. We don't need to call her name because I don't think we will call name inside the interview. So my podcast interview today is a lot of people are seeing AI content on social media and they will love to start doing the same, but they don't have idea. Some doesn't even know how to use AI. Some don't. Someone he's just hearing about AI, but he don't know how AI is, how he can start. So this podcast interview is I want to encourage them that it is not too late. They still have time, so they can start learning from now. As you know, we already opened a YouTube class. We create a YouTube class where we are dropping lesson day by day, since from the beginning on how to tools to use, how to start this. So we want to teach people step by step on how, so that even if you don't know anything about AI, so from our class on YouTube, you will know anything about it. You can start knowing and you become a professional one day. So I want to create a podcast interview. Me and the host is asking me, and I'm giving answer while encouraging you people, every gender, to start to come in. It's not too late because AI is here to stay. So don't wait, don't wait for it. You can jump now and start learning. So that is, and the talks between us, that means the dialogue will be in Hausa language. And duration, I just want it to be like a 60-second interview, podcast interview. That is how I want it to be. Yeah, you can call me as a guest as Ufar. Yeah, you can call me Ufar, something like that. So that is it. To kun ga a nan gurin na gama yan gwaranci na turanci da waye, ba wai sai ka yi turanci mai kyau ba kawai, kai dai kawai ka faɗa abin da kake so ka faɗa. So wani turancin kawai zuba shi muke yi, insha Allah, tunda ba wai maki za a ba mu ba, kuma da shi aka haife mu ba. To saboda kamar yadda kuke gani, gashi na rubuta mai tarkace na, kawai zan tura mai in ga ya ma fahimta ko me. Kamar nan kun ga ya fara wani common menene, Common of the technique. Kai, kun ga wani shirme. To amma ba da shi muke ba. Wannan AI din shi kanshi in ya zo ba zai ɗauki wannan shirman na farko ba, amma ni bari ma in cire shi. Today I want to create a podcast interview between with two guests. So kun ga nan with two guests bai ba, only one guest ne. Bari in ƙyale shi, can zai gane kawai in tura mai, ba na gama ɓata lokaci na ba. Kamar yadda kuke gani, gashi ya ma fahimta. Kun gani, ko da kayan shirman, shi ChatGPT yana ƙoƙarin ya fahimci abin da ya cancanta da gurin dan ya. Kun gani, ya haɗa min script ina tura mai. Kun gani, step 2, script analysis, storyboard breakdown. Ga nan, bayan fa ya ji labari na kenan. Kun gani, gashi nan, title AI for beginners. Kun ga ya samo min title na podcast ina. Encouraging people to start learning. Kun gani, topic din ya samo min shi daga kawai bayanin da ne mai, surutun fa da ne mai fa. AI yana da sauƙin amfani, jama'a. Language, ya gane Hausa za a yi. Kuma duration aka ce 60 second nace, amma shi ya ji a baki na kila kamar na ce 50 second, wanda zan iya ce mai 60 second, amma an bar shi ma aka ai koyawa nake son in yi, ba gyara za a yi nan ba. Format, kun gani, podcast interview za a yi. Host kuma aka ce female ce, macen da za ta yi tambayoyin. Guest kuma Upar, kun ga an rubuta Upar. Kuma style education ne da kuma motivational. Kun gani, ƙara ƙarfin gwiwa ne da za a ƙara mutane da ilmantarwa kuma. Kun gani, based on 60 second duration and 10 second per story ba, saboda 10 second dama za mu yi amfani da Google Omni, saboda kun san Google Omni kuma sakan goma goma ne. Yawa, so ya kuka gani, ga an kaka samun shi. Kun gani, aka ce mai storyboard daga 0 zuwa 10 second, abin da zai faru, purpose, introduction and welcome. Ita host ɗin za ta ce, "Assalamu alaikum, yau muna tare da bako na musamman." Sai kuma guest ɗin sai ya ce, "Wa alaikum salam, na gode sosai." Shine abin da zai faru fa na farko kenan. Sannan ga na biyu kuma, abin da zai faru a storyboard na biyu, ga shi ma an kakatsa min shi. Daidai nan ana ce surutun kada ya cika yawa sosai. So amma nan gurin kun ga sun min surutun sosai. So amma in aka yi min podcast ɗin, insha Allah surutun zai rabu. Nan ta faɗi min abin da zai faru ne a cikin kowanne. To za ta yi tsitsinka min maganganun ne kamar yadda na bata wannan dokai. So nan ta gaya min duk wani tattaunawa da za a yi a ciki. Kun ga ta kammala min kamar yadda kuke gani. To sai kuma mu je mataki na gaba. Yawa, to kamar yadda kuke gani, nan bayanin ne ta gama ware min gaba ɗaya, ya gama ware min. Kun gani, wannan abin hankalin kwance, ba sai ka sha wahala ba. Kawai labari na ba da har an gama zara labarin, duk abin da zai faru. Ya ka kawai karanta ka ji shin yayi maka, in bai ma baka gyara Hausar da baka so. Sannan sai aka zo mai storyboard breakdown complete. Before moving to step 3, please confirm. Approve, na yadda. Your reference image, Upar, host, aka ce please approve upload. Zan kawo reference image ɗin da zan amfani da su. Kun gane kenan. So aka yanzu zan kawo hotunan su da kuma studio reference ɗin, shi ma yana da matuƙar amfani inda za a yi interview. Kun ga guda ukun nan su kake buƙata, wanda na nuna muku zan da za ku je ku za ku haɗa studio ku in kuna so. Za ku je Pinterest ne ku samu wanda kuke so, wanda na yi bidiyo kan shi, amma zan ƙara ma nuna muku yanzu. Ok, ashe ban tura bidiyon ba. To yanzu kun ga abu uku nake buƙata. Ina buƙatar hoton Upar, ina kuma buƙatar kuma ita wadda za ta yi interview, sannan kuma ina buƙatar studio reference, wanda yanzu zan ta in nemo su, wanda kai tsaye zan wuce zuwa Pinterest kamar yadda kuke gani. Gashi na rufe, zan koma zuwa Pinterest haka. Bayan na shigo Pinterest, nan gurin zan nemo studio da zan amfani da ita. Zan zo nan gurin in yi searching. Za ka iya searching a duk inda kake so. Ga yanan misali na zan searching kawai in studio da zan amfani da ita kamar yadda kuke gani. Gashi na buɗe. So bayan na buɗe haka, ga wata studio nan, wannan ta yi mani kamar wannan, kuna gani ko? Wannan ta yi mana gaskiya, ita za mu yi amfani da ita. To saboda kawai sai dai in danna kawai nan gurin yan layukan nan guda uku, sai in danna ga download nan, sai in downloading ɗin shi. To bayan na downloading wannan yanzu haka, sai in dawo nan ChatGPT. Kada in amfani da ita yadda take. So haka sai in zo in gyara ta. Misali zan shigo cikin ChatGPT, ko ma ina ne zan iya shigowa in buɗe sabon chatting kamar yadda kuke gani, sai in ɗaura wannan hoton kamar yadda kuke gani gashi. Eh, kun gani na ɗaura hoton ko? To sai in ce mu ChatGPT ya ƙara mun upgrading wannan studio ɗin. Sai in ce misali, "Kindly upgrade this studio. I want to use it for my podcast interview, and the interview podcast, the studio is for AI with Upar, AI with Upar. So you kindly upgrade it and make it very light. I don't want it to be dark. You can upgrade it. You can even change the color of the chair or something. Just upgrade it to be better than this." Kun gani? To yana tura mini, ina son ya gyara mini, wanda ko da Turanci zaka iya mai magana. Ga yanan na tura mai. Kun ga zai canza min, zai mun upgrade ɗin studio. Wannan kenan, na samu guda ɗaya. To saboda haka sai kuma Su wanda za a yi interview da su, kamar yadda kuke gani, dama ina da wa'insu hotuna da zan amfani da su. To saboda haka ina da ita hoton ita wadda zan amfani da ita, wadda za ta yi mana interview. Ni ma ina da hotona, saboda haka da su za mu yi amfani. To in baka da hoton, sai su ma ka je ka, in hoton ka ne, ka je ka nemo hoton ka. In baka da hoto, sai ka nemo shi inda aka nemo shi. So yanzu dai gashi nan dai studio ce yanzu za a haɗa wani wadda zan amfani da ita, wanda kuke ganin gashi nan an kammala min ita. Ya kuka ganta? To amma dai kun ga gurin AI with Upar ɗin sai aka yi mistake a can gurin. So haka sai in zo in gyara shi, tunda dama bai ji abin da na ce ba kila, sai in ce "is AI with Upar", kamar yadda kuke gani, sai in tura mai. To da ya ji haka kawai zai gyara shi. Yana jin na ce "is AI with Upar", kun ga hoton kawai na danna, shi ya san inda zai je ya gyara, saboda shi ya san aikin da yake mini. To wannan abin haka yake, bai da wani wahala. Yanzu za mu jira hoton ya zama ready, sannan sai kuma mu je mu ɗaura gaba ɗayan su. Kamar yadda kuke ganin, ai yanzu ai yayi haske studiyon sosai. Kuma na ce mai canza min kujerun, kun ga ya canza min. Yanzu wa zai gane cewa wannan samo shi ne wani guri? So haka abin yake, bai da wani wahala, sai dai kawai yanda mutum ya so ya ba kanshi wahala. To kamar yadda kuke gani gashi, bari mu jira hoton ya zama ready. Bari mu ɗan dakatar. Yauwa, ga ma nan ba sai mun dakatar ba. To kun gani an gyara min saman, kun ga an sa min AI with Upar, story, smart and solution. Kun gane? To ga kuma na anan ma sama an ƙara samun wani. Kawai sai in yi downloading ɗin shi, sai in taɓa hoton haka, sai kawai in downloading ɗin shi haka. Kun gani, gashi na yi downloading ɗin shi. So sai kuma in koma can inda nake chatting ɗina, inda zan haɗa podcast ɗina. Ga yanan na dawo baya a history. So a nan gurin sai in kawo hotunan Upar reference, sai in ce gashi nan, sai in taɓa gurin nan, sai in ta ɗauko hotunan gaba ɗaya. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi na kawo hotuna na guda uku. Ko da ban ce wannan ne Upar ɗin ba, shi AI ɗin da ya gani ya gane namiji ai a ciki, zai san kuma waye Upar. Yawa, kuma nan da ya ga wannan macen ya san mace ce, kuma da ya ga wancan ya san studio ne. Kawai sai in tura mai kawai. Ga nan kawai na tura mai, da na tura mai zai san abin da ake ne. Kun gani, ina tura mai kawai ya ce step 4. Kun gani step 4, kun gani character analysis. Gashi nan Yasmin ita ce host ɗin, kun gani an gano ta. Ga nan kuma aka ce menene facial feature over o menene oval face waye waye, duk ya ta fahimci abin da ke a jikinta. Wardrobe an gaya wanda kowane menene wardrobe ɗinta. Character 2 kuma Upar shine guest ɗin. Gashi nan shi ma da feature ɗin shi da kamannin shi duk ya ware su a taƙaice. Sai environment ɗin kuma gashi nan shi ma ya gano cewar studio ɗin ga yanda yake da sauransu. An gama da wannan. To yanzu sai mu gangara can ƙasa, sai storyboard 001. Gashi nan abin da zai faru a cikin shi. Gashi nan an haɗa komai da sauransu da sauransu. Kamar yadda kuke gani, gashi 001, gashi abin da zai faru da komai da komai. Ga 002 nan, ga YY nan, duk ya haɗa min komai. Yanzu me yake nufi? Yake cewa "Type next when you want storyboard 002", kamar yadda kuke gani. To abin da zan yanzu nan gurin, maimakon in ce type next, nan storyboard ɗin ya haɗa min, to amma anan nake son ya min creating images ɗin. To sa sai in ce create image for misali story board 001, sai kawai in tura shi. Da zarar na tura shi, ga nan kawai zai mun creating kawai. Bari mu ga to sakamakon da zai bamu. Yauwa, to yanzu kuna ganin an gama min storyboard 001. Ya kuka gan shi? Ba wani tashin hankali, ba wani wahala. Kuna gani, ga yana an tsitsinta min komai yanda ya kamata. Ya kuka gani? Kun gani? Yanzu na samu 001 ɗina kamar yadda kuke gani. Za ku ga yana an rubuta shi storyboard ne 001 kamar yadda kuke gani. Gashi a nan gurin, kun gani, ga yana an rubuta 001 a nan gurin, kuma ga komai an sa shi a wadace ba tare da ɓata lokaci ba. To wannan abin bai da wani wahala, ba za mu ɓata lokaci gurin yin shi ba sosai. So amma in ka gama misali don sai ka ce kuma next. Da ka ce next, ya san fa abin da yake ni, ya san abin da kake ni. Bari ka ce next. Kun ga 002, ya san 02 ake magana yanzu. Ka gani, kana cewa next, ya san 002 zai tsara maka. Da ya gama tsara maka 002 kawai sai ka ce create. Shi ma ya ce, sai suka ce ma nan ƙasa, kun ga create image to generate the storyboard of 01, shi ma o next. Sai in ce create image, shi ma sai in ce create image. Kun gani, na sauƙaƙa muku aikin gaskiya. Kun gani, shi ma na za a samu 002 yanzu. So na yi kai na yi abin ne haka saboda mutanen da ke sha'awar yin podcast kuma suna son su yi shi hankalin su kwance a tsare, ya zama sun yi shi tamkar wa'insu gwanaye. So kun ga wannan hanya ce mai sauƙi. So yanzu me ya rage mana? Gashi nan yanzu misali kun ga muna da wannan, na yi downloading ɗin shi ko kuma ban ba dai, gashi zan ƙara downloading ɗin shi. Kun ga zan aje shi kai tsaye.
Kamar yadda kuke gani, na gama da wannan. To yanzu kuma zai mani kuma generating kuma wannan 002 ɗin. Gashi nan shi ma zai gama mani. To haka za ka yi ta generating videos ɗin ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har sai ka kammala su. So mu dai tunda tutorial muke, ba sai mun gama gaba ɗaya ba, sannan za mu wuce inda ake generating video ɗin. Da zaran ya gama mana wannan 002 ɗin, muka ga yanda yayi, to sannan akwai abin da zan tambaye shi na ƙarshe. Ya bani instruction ɗin da zan rinƙa gaya ma video generator lokacin da zai min generating wannan bidiyon da wannan storyboard ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi ya kammala mun, kun gani gashi. Ya kuka gani, shi ma kun ga ya haɗu wannan. So saboda shi ma sai in danna kawai download. Kamar yadda kuke gani, gashi na gama download. To daga nan gurin, bayan ka gama samun hotunan ka gaba ɗaya, abin da za ka yi, ka ce mai "Give me the prompt to menene, to tell the video generator using the storyboard." Ga yana haka kawai, duk yadda kai mai dai zai fahimce ka. Prompt ne nake buƙata, kamar yadda kuke gani. Abinda zan riƙa gaya ma storyboard ɗin wanda zai min generating bidiyon, kun gani, "Use this for storyboard 002", kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani. Ga nan ya bani, amma ba haka nake son shi ba. So nake ya bani guda ɗaya. So haka sai in ce mai, ina mai turanci kawai. In ce mai, "I just want you to give me an instruction or something that I will just tell, I will be, when anytime I upload the storyboard from 001, when I upload it, I will just give the video generator that prompt, and then he will understand that I want him to generate a video for me using that storyboard. I want single prompt that I will apply to all of them, all of them." Kamar yadda kuke gani, tsawon lokaci ChatGPT sai ka yi mai gwari-gwari. Yawa, kun gani ya bani, to wannan zai bani guda ɗaya. Kun gani? In wannan ya ishe ni. To da wannan prompt ɗin zan rinka tafiya ba tare da na sha wani wahala ba. Saboda haka shi zan kwafa kawai haka, da na kwafe shi haka, da na kwafe shi kawai sai in tafi, sai in generate, sai in je zuwa Google Flow ɗina kuma. Kamar yadda kowa ya san Google Flow da yadda muke amfani da shi. Gashi nan shi ma sai ka nemo shi a cikin wayarka. Gashi nan zan nemo wanda zan amfani da shi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ga yana su Google Flow ɗina, sai in danna wannan new project ɗin kamar yadda kowa da ya saba amfani da shi. So bayan ka danna new project, zai buɗe maka ya shigo haka. Bayan ya shigo haka, abin da za ka yi, za ka danna wannan ɗan plus ɗin na sama domin ɗauko wannan storyboard ɗin da kake son ka yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, ga 001 ɗin nan zan fara ɗauko shi. Kamar yadda kuke gani, gashi na kawo shi. Bayan na kawo shi, zan jira ya gama uploading. Bayan ya gama uploading, sai kawai in tabbata nan gurin na zo gurin setting ɗin nan na gyara shi. Saboda kun gani storyboard ɗina ba, kuna iya amfani da wannan na tsayen, shi ma lafiya lau ne. So amma ni zan yi amfani da na kwancen nan saboda ya ɗan yi faɗi in samu dama. Kamar yadda kuka ga studio ɗin da take dai da faɗi, to kamata a ce abinka da faɗi yake. Kamar yadda kuke gani, na maida shi a na kwancen nan kamar na YouTube, in bar shi a 10 seconds saboda 10 seconds zan amfani da shi ya kasance akan Omni yake, sai in bar shi haka. Da zarar na bar shi haka, sai in zo nan gurin kawai, sai kawai in yi pasting wannan, in ɗaura wannan kawai prompt ɗin da na taho da shi kamar yadda kuke gani. Sannan kuma hoton ya riga ya sauka, sai in danna ɗan plus sign ɗin nan, sai in kawo shi a nan ƙasa kamar yadda kuke gani. Gashi na kawo shi. Abin da ya kamata ka fara yi kenan ma kafin kawo prompt ɗin. Eh, amma dai tunda na shigo da shi media, to dama plus za ka kamo, ka kamo shi a nan gurin. To da zan sai in danna wannan ɗan arrow ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan zan danna shi. Gashi nan na danna shi. Ga nan zai fara min generating. Saboda haka za ku ga ya danna Q. Da zaran ya danna Q ya kuma dawo ya fara reading, to alama ya ɗauka kenan. Amma idan ya kuma evaluating, to an samu damuwa kenan. So ga nan za mu jira mu ga sakamakon da zai bamu. Kun ga ya ɗauka. So abin da na gaya muku kenan, wannan master prompt ɗin duk zai magance duk wa'innan laifukan da yake sa video generator na Flow yake mana a duk lokacin da muke ƙoƙarin generating video. Inda da kai tsaye ne na zo, kana ganin haka sai ya koro ni ya ce min na ɓata, na yi wani kuskure. So amma saboda na yi amfani da wannan master prompt ɗin da na ƙirƙira, so duk an magance wannan damuwai. Saboda haka duk abin da zai bani, zai bani abu ne daidai da abin da Google Flow za su kiyaye kuma su ba mu sakamako yadda ya kamata. So kamar yadda kuke gani, gashi yana generating har ya kammala. Saboda ka yanzu ya kammala, sai mu kunna muku ku ga kuma abin da muka samu. Ga nan zan kunna shi yanzu. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Kun gani?
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Mun gode da kasancewa.
Mun gode da kasancewa tare da mu.
Na gode sosai da gayyata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Mun gode da kasancewa.
Mun gode da kasancewa tare da mu.
Na gode sosai da gayyata.
Assalamu
To kun ga abin da aka yi nan gurin yayi yanda ya kamata. Kawai kuskuren ɗaya da aka samu a
Mun gode da kasancewa.
Mun gode da kasancewa tare da mu.
maganganun an samu damuwa suna
Na gode sosai da gayyata.
suna amsa a ba daidai ba.
Assalamu alaikum.
Wannan matsala ce wannan matsala ce wadda kowa ya santa kuma ana magance ta, wadda idan ka zo za ka iya magance ta.
Wa
Misali, yanzu nan za ka fahimci me damuwarsu a nan gurin a lokacin da suke a amsawai, saboda haka sai ka magance ta. So abin da za ka yi, za ka koma gurin ChatGPT ne, za ka ce musu ya kiyaye wannan abin. A gurin prompt ne za a gyara, ya kasance a storyboard ɗin ya kasance kowace character tana amsa abin da aka ce ta yi daidai da abin da ya dace. Kamar yadda kuka ni, in na duba storyboard ɗin, bari in je in gani, in ji waye ya kamata ya ce. Na ga sallamomin sun yawa, wanda ɗan minor issue ne. Mu gurin mu dama yanda ake generating bidiyon, amma za mu magance saboda duk cikin ƙarin ilimi ne. Ga nan zan buɗe shi mu gani. Me farko aka fara cewa ne? Kun gani, aka ce host ta ce "Assalamu alaikum", sai shi Ufar ya ce "Wa alaikum assalam". Sai kuma host ta ƙara cewa "Mun gode da kasancewa tare da", menene, "Mun gode da kasancewa tare da mu." To kun gani ne ban karanta ba, damuwa daga guri na take. Ni ne zan gyara wannan tun kafin a fara min generating host ɗin. Ya kamata in karanta abubuwan da za a ce, wanda da yake koya muke sauri muke koyi shi ne ba mu ce ba. Mun gode da kasancewa tare da mu. Mun gode da menene? Mun gode da ka kasance. Okay, lafiya lau. Mun gode da ka kasance tare da mu. Wannan ma ya okay, Hausa ta yi. Sai Ufar shi kuma sai ya ce "Na gode sosai da gayyata." To bari mu ji kuma me kuma su suka ce a can, tunda har ma gayyatan ban ji ba, saboda an kilashin wani guri ya maimaita amsar sallama ne, shi yasa aka samu wannan damuwa. To bari mu kunna mu ji inda damuwar take.
Wa alaikum assalam. Mun gode da kasancewa.
Mun gode da kasancewa tare da mu.
Na gode.
Kun ji to inda damuwar take, wanda yawa wanda zan iya magance shi. To amma kafin magance shi, bari mu koma mu generating na biyu don mu tabbatar da abubuwan mu suna tafiya yadda ya kamata. Ga yana zan ƙara koma plus sign ɗin, sai in je in ɗauko kuma shi ma kuma storyboard ɗin na biyu. Gashi nan zan taɓa shi, zai buɗe mani. Bari refreshing page. Yawa, ga nan zan je in ɗauko storyboard ɗin na biyu shi ma. Kamar yadda kuka gani, gashi na ɗauko shi, gashi shi ma zai sauka a wayata. To shi ma bayan ya sauka a wayatawa, sai in zo in gyara. Amma kafin in gyara, sai in ce bari in koma in ChatGPT ɗin kafin ya sauka mu yi gyaran. Daga jikin prompt ɗin ne za mu gyara, saboda ai kun san daga baya yayi mana generating wannan prompt ɗin, bai cikin rule ɗin. Saboda haka sai in ce "Yeah, I want you to update this video prompt and generate instruction you give me, because I noticed that the characters are talking. The character that's supposed to talk is not the one that is talking. The host supposed to talk while the guest used to talk to what host is saying. You understand? I want each character to maintain what is supposed to say. Stop mixing the dialogue. And each person, just allow each person to talk what is supposed to say." Ina ta ba kaina wahala. Kamar yadda kuke gani dai, ko ma ya muka tura shi dai, koyarwa muke son mu yi, insha Allah zai fahimta. Ga nan kun gani ya ce, "Good observation. The issue is that many video generation will ignore the storyboard dialogue unless you give them strict speaker rule." Kun gani? To sai yanzu ya gyara mana shi. To bari mu ƙara kwafa wanda ya gyara mana yanzu. Kun ga an ba mu shi. To saboda haka sai mu koma kamar yadda kuke gani, sai mu je gurin generation ɗin. So insha Allah kafin mu na farkon, bari mu sake maimaita na biyun mu ga sakamakon da zai bamu. Saboda haka za mu ɗauki storyboard number one ɗin again, sai mu ƙara sa mai wannan prompt ɗin da ChatGPT ya gyara mana na gyaran magana da suka yi ta kowa na amsa ta kowa. Ga nan mun ƙara tura mai. To saboda haka za mu ga sakamakon da zai bamu kafin mu yi na biyun kenan. Idan muka ga sakamakon ya gyaru, to kun ga haka za ku rinƙa yi a duk lokacin da kuka ga ana ta 'yan mixing ɗin maganganu, ya kasance character da ya kamata ya magana ba ita bace take yi. To haka za ka ɗauki wannan prompt ɗin ka koma ChatGPT ka gaya mai ga fa shirman da aka yi maka, saboda haka ya magance maka wannan shirman. Saboda haka gashi nan za mu jira ya gama generating ɗin. Yauwa, yanzu kuna ganin gashi an gama gyara min shi yanda ya kamata. So amma kuskure ɗaya da aka yi min nan, sai aka canza min kayan. So amma shi ma wani gyara ne wanda za ka yi, amma magana ta fita yanda ya kamata. Duk da an ɗan yi shirme, amma zan
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
iya yanke shi. Bari ku gani. Kun ga ya amsa.
Wa alaikum assalam. Mun gode da kasancewa tare da mu.
Sai ya ƙara maimaita, amma ba damuwa, sai ta amsa.
Mun gode da kasancewa tare da mu.
Kun gani, sai ta yi magana.
Na gode sosai da gayyata.
Kun ga yayi. To, na samu abin da nake so.
Assalam.
Yawa, na samu abin da nake so. So haka abin yake. So haka sai yanzu kuma in yi generating bidiyo na na gaba. So amma a nan gurin, tunda an mun wannan abin, zan iya ce ma ChatGPT
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
din in kuma ƙara komawa yanzu in ce yanzu na samu perfect result, amma problem ɗin da aka samu kuma yanzu kuma the guest dress change instead of maintaining the way he dress.
Wa alaikum.
To shi ma wani gyara ne wanda zaka iya yi. Saboda ga shi ma zaka iya koma gurin ChatGPT din, sai ka gaya mai wannan, sai ka ce mai yin danna speaker: "Now I got the perfect talk, but the problem now is the guest dress change. Instead of the video generator to maintain the dress in the storyboard, so he just changed his dress, which is not good for me. Kindly update the prompt." Kun gani, shi ma na ƙara turawa. To shi ma ga nan na tura mai, kun gani. To sai shi ma ChatGPT din sai ya ƙara fahimta. Ga shi nan, shi ma zai gyara wannan absolutely character identity lock kamar yadda kuke gani. Shi ma gyara ne sosai wanda yana yayi. Bayan ya gama maka wannan, sai in ce to ya bani, okay, sai in ce, "So now give me the instruction, update the prompt and give me a complete prompt to use." Kun gani, ga yanan shi ma ina buƙatar ya bani wancan locking din, yayi creating prompt din locking din da a kulla kayan su daina canzawa. To kun gani, bayan nan ga nan an ce mani, to ga nan an ƙara bani sabon prompt, abin da zai kasance da duk yan gyare-gyaren da ya kamata. Saboda haka sai in ƙara kwafar shi kamar yadda kuke gani. Da na kwafe shi haka, sai in koma kawai gurin da zan generating din. A nan gurin still dai number one din za mu yi generating saboda mu samu abin da muke so. Kamar yadda kuke gani, ga number one ɗin nan. So haka sai in ƙara sa wannan prompt ɗin. Yawwa, wani abun haka ake gyara shi yadda ya kamata. Kun gani, gashi nan na tura. Yanzu da na tura, kun ga na cinye credit ina na cikin wannan account ɗin. Kun kusan kun ga wajen so uku kenan na yi. So haka abin yake. So wani lokaci in ka samu ka gyara abinka, ka samu perfect result ɗinka, ya fi a ce ka kawo rikici kawai ko ka kawo shirme a cikin bidiyon ka. Yanzu kuna gani. To kun gani, yanzu magana dai na yi karya doka ta ƙare. Abin da nake son ku gane kenan, wannan master prompt ɗin yana aiki. Kun ga magana karya doka ta ƙare. Da na ɗaura kawai an sake bai cewa na karya doka. To haka ake yin wannan abin. Yanzu bari mu jira wannan ya kammala. Yawwa, ayya, kuskuren da ne, na ɗauki storyboard number 2 na yi instead of number 3. To amma dai an gyara damuwar da muke son ku gane. Bari in kunna muku shi ku gani.
A yau mutane da yawa suna ganin abubuwan a yanar gizo, amma da yawa ba su san yadda za su fara ba.
Kun gani?
Wannan matsala ce da mutane da yawa suke fuskanta, amma mafita tana nan ga kowa.
Kun gani, kayan sun dawo lafiya lau.
A yau mutane da yawa suna ganin abubuwan a yanar gizo, amma da yawa ba su san yadda za su fara ba.
So haka ake yi. Da fatan kuma za ku fara abin da za ka yi kawai da zaran ka gama, sai kawai ka danna abin downloading ɗin nan, sai ka selecting wannan.
Wannan matsala ce da mutane da yawa suke fuskanta, amma mafita tana nan ga kowa.
Shikenan, kawai sai ka yi downloading ɗin shi. Sai ka dawo baya kuma ka ɗauko shi ma wanda kake so ka yi. Misali, kamar yanzu misali yadda kuke gani, duk wannan aman shirme a wannan.
Assalamu alaikum.
Amma wani lokaci in na ga dama ina iya gyara shi.
Wa alaikum assalam.
Kamar misali gashi shi ma na yi downloading wannan ɗin.
Wa alaikum assalam. Mun gode da
Eh, ina iya downloading ɗin shi. Wani lokaci mukan yi haka in an yi mana shirme a cikin abubuwa, dukansu muna iya kwasar su gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Idan muka kwashe su gaba ɗaya, sai mu je cikin video editor mu yan jone-jonen da zamu yi, yan yanke-yanken da zamu yi, sai kuma abin ya bada ma'ana, baka yi asarar generation ɗinka ba. So da fatan wannan bidiyon zai taimaka mu ƙwarai da gaske, kuma za ku je ku fara amfani da shi.